Kada ku manta ku danna subscribe da alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da muke gabatarwa a kullum.
Alamomin buɗaɗɗen gaba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da warhaka, sannunmu da sake kasancewa a wannan lokaci. Kafin mu shiga cikin shirin, da Allah muna ƙara sanar da waɗanda ba su yi mana subscribing ba, da su danna mana alamar subscribing da kuma alamar ƙararrawa, domin sanar da ku dukkan wani bidiyoyi da muke sanyawa a kullum. Yanayin halittar farjin mace tamkar robar danƙo ce, wacce za ta iya buɗewa idan aka yi mata talala, haka kuma za ta iya komawa ta haɗe, wato ta tsuke bayan buɗewa. Tsokokin bangon farji masu motsi ne kuma za su iya tsukewa ko kuma buɗewa idan mace ta yi yunƙuri ta yi hakan, wato idan ta motsa su ko matse su ta ciki. Buɗaɗɗen farji ko buɗewar farji wani yanayi ne da ke shafar mata da yawa, musamman lokacin juna biyu da kuma bayan haihuwa, inda farji ke canja yanayin halittarsa ya ƙara girma, wato ya zama buɗaɗɗen wuri, kasancewar naman da ke zagaye da farji lokacin jima'i ya saki. Tsokokin sun saki, ba sa iya damƙar zakari yadda ya kamata a lokacin saduwa. Kamar dai yanayin halittar fatar jikin mutum, wasu mutanen fatarsu na da tauri kamar roba mara sauƙin buɗewa idan aka ja ta, wasu kuma fatarsu na da laushi da sauƙin yin talala idan aka ja ta. Kusan haka ita ma halittar gaban mace take, wurin haihuwa jinjiri na fitowa ne ta farji, inda wurin ke buɗewa sosai domin jinjiri ya fito. Bayan wani lokaci da haihuwa, farji na komawa ya tsuke. Duk da haka, farji ba zai taɓa komawa ba kamar yadda yake a da ko kamar na macen da ba ta taɓa haihuwa ba ko budurwa. Ko da kuwa an bi hanyoyin magani, farji zai iya zamantowa ya ƙara girma kaɗan ko da yawa. Yawan haihuwar mace, buɗewar gaba saboda tiyatar likita, ƙarin ƙofa a lokacin haihuwa, da yawan yin jima'i yau da gobe na daga cikin dalilan da ke haddasa buɗewar gaban mace. Idan buɗewar farji ta yi yawa yana zama ƙalubale ga ma'aurata, za ya iya zama matsala a rayuwarsu ta jima'i, saboda wannan yanayi na sanya raguwar ɗanɗanon jima'i ga mace da mijinta, kuma yana hana macen jin ƙololuwar daɗi lokacin saduwa. Dalilan faruwar haka shi ne, farji ba ya matse zakari da kyau, ta yanda za a samu ɗanɗanon gugar fata da fata tsakanin ma'aurata biyun, wanda wannan jin guga shi ne zai kai ma'aurata biyu ga gamsuwa mai ƙarfi a lokacin jima'i. Bugu da ƙari, wannan matsala na iya saka mace cikin damuwa da jin cewa ba ta amsa sunanta na cikakkiyar mace ba, saboda ba ta jin daɗin saduwa kuma ba ta iya gamsar da mijinta da kyau. Hakan kuma zai iya sanya maigidan ya ƙara wani aure domin biyan buƙatarsa. Haƙiƙa gamsuwar aure ita ce saduwa mai daɗi tsakanin ma'aurata da za ta gamsar da soyayya da zaman lafiya mai ɗorewa. Matsatsen gaba bakin gwargwado yanayi ne mai kyau da zai iya ƙara wa mace gishirin soyayya mai ƙarfi tsakaninta da mijinta. Yaya za a yi a gane cewa ko kina da buɗaɗɗen gaba? Na farko, mafi yawan mata masu fama da matsalar buɗaɗɗen gaba na fama da matsalar rashin riƙe fitsari, wato ɗigar fitsari. Ɗigar fitsarin za ta iya faruwa a lokacin da kika ɗauki wani abu mai nauyi ko lokacin da kika yi dariya, tari ko atishawa. Wannan alama ce na cewa mace na da buɗaɗɗen gaba. Yawan shekaru, yawan haihuwa, yawan yin jima'i, tiyatar likita, ƙarin ƙofa ko wani rauni a gaban mace, ko tsayawar al'ada saboda ƙarancin sinadarin estrogen na iya sanya raunin tsokokin farji, wanda daga ƙarshe zai iya haddasa buɗewar tsokokin bangon farji masu matse zakari. Na biyu, hanya ta biyu da za ki iya sanin ko kina da gaba mai faɗi ita ce, ki saka ɗan yatsanki guda cikin gabanki, sannan ki yi ƙoƙarin matse ɗan yatsan da tsokokin farjinki. Idan har kin gwada yin hakan kuma ya zamanto cewa ba ki iya jin kina matse ɗan yatsan da farji, to za a iya zama kina da babban wuri. Bugu da ƙari, idan kika saka yatsa biyu ko uku, misali manuninki da kuma yatsan tsakiyar hannunki mafi tsawo, kuma ba ki ji wata alamar bangon farjinki yana matse yatsun ba, to akwai yiwuwar cewa kina da buɗaɗɗen farji. Na uku, idan ya zamanto yana da wuya kamin ki ji ƙololuwar daɗi, wato kawowa kenan a lokacin saduwa, yana iya yiwuwa alamar buɗaɗɗen gaba ne. Haka kuma raguwar jin daɗi ba kamar da ba shi ma na iya zama alamar. Na huɗu kuma shi ne, idan ya zamanto mace tana wasa da gabanta domin biyan buƙatarta, kuma ta fi sha'awar ta saka wani babban abu a gabanta a kan ƙarami, wato ba ta jin daɗin ƙaramin abu idan ta saka a farji sai dai babba, shi ma alama ce ta cewa mace na da girman farji. A baya mun yi bayani da tsoratarwa a kan wasa da gaba yana da illa ga lafiya da rayuwar auren 'ya mace, don haka sai a kiyaye. Na biyar, idan ya zamanto kina shan wahala kamin ki gamsar da maigidanki wajen jima'i ba kamar a baya ba. Na shida, idan ya zamanto sai kin matse ko haɗe cinyoyinki biyu sosai sa'an nan kike jin daɗin jima'i da maigidanki, wannan ma yana iya zama alamar buɗaɗɗen gaba. Duk da dai cewa wani lokacin yana iya zamantowa mijin ne ke da ƙaramar al'aura, amma idan kamin haihuwarki babu wannan matsalar sai daga baya, to sai ki zargi buɗewar gaba. Na bakwai, idan ya zamanto kina jin ƙarar fitar iska daga farjinki lokacin da maigidanki yake saduwa da ke, iskan kamar fitar tusa, amma kuma ba tusa ba ce, kuma babu wari, iskan yana shiga yana fitowa lokacin da maigida yake kai kawo, wannan alama ce ita ma kina da buɗaɗɗen farji. To mene ne hanyoyin tsuke farji? Yanzu mun ji bayanan yadda ake gane buɗaɗɗen farji. To ta yaya za a bi domin samun tsukewar farji? Akwai hanyoyi da dama na matse gaba, musamman bayan haihuwa, wanda sun haɗa da hanyoyin magani, motsa jiki, tiyatar likita domin rage girman farji da sauransu. Wasu hanyoyin na da illa ga lafiya, wasu kuma hanyoyin ba su da wata matsala ko haɗari, kamar dai yadda likitoci ke bayani. Wasu daga cikin hanyoyin su ne kamar haka. Na farko, motsa jiki. Hanyoyin motsa jiki na zamani domin matse gaban mace suna da yawa da kuma sunaye. Motsa jikin ya shafi horo da mace za ta iya ba wa jikinta domin ya zamanto tsokokin gabanta masu motsi sun ƙara ƙarfi da tsukewa. Misali, wata ƙwararriyar likita a Indiya ta nuna cewa mace za ta iya inganta tsukewar gabanta idan tana yin motsa jikin ɗauke numfashi. Za ki ɗauke numfashi na tsawon 'yan daƙiƙoƙi, wato second kenan, kaɗan, sannan ki tsuke farjinki. Matakan na tsawon wani lokaci a lokacin da kike mai ɗauke da numfashin. Za ki yi hakan a kowace rana sau 10 ko sau 15. Za ki iya yin hakan a kicin lokacin da kike yin aiki, a ofis, a tsaye ko a zaune, a ko'ina kuma a kowane wuri, ba tare da ma wani ya san abin da kike yi ba. Sa'an nan za ki iya yawaita cin 'ya'yan itatuwa, kayan marmari da abincin ganye. Wannan ko shakka babu zai taimaka wa mace wajen matse gaba domin gyara aurenta. Wani nau'in motsa jikin kuma shi ne ake ce ma Kegel exercise. To yaya ake yin shi wannan ɗin? Dr. Gomez ta nuna cewa idan kina yin fitsari sai ki tsaida fitar fitsarin.
Wato ki riƙe fitsarin ki danne shi na tsawon daƙiƙoƙi 10, wato ki ƙirga daga 1 zuwa 10, sannan ki saki fitsarin a hankali a hankali. Za ki iya yin hakan sau biyu ko sau uku a rana idan za ki yi fitsari. Shi ma wannan nau'in motsa jikin na tsuke gaban mace. Hanya ta biyu kuma shi ne wanke gaba da ruwan sanyi mai ƙarara, yana taimakawa wajen matse gaba. Amma sai an haɗa da motsa jikin da muka yi bayani. Wannan yana daga cikin hanyoyin da Dr. Gomez ta bayyana, amma zai fi dacewa a ce sai mace ta gama wankan jegonta na kwanaki 40 kwata-kwata sa'an nan ta yi amfani da ruwan sanyin, wato bayan ta koma normal, saɓanin yadda al'adar Bahaushe ta yi imani da shi cewa ruwan sanyi na lalata gaban mace. Wasu likitocin a wasu al'adun na ganin yana matse gaba. Na uku kuma yin amfani da aluf, wato alumin kenan. Na san kusan kowa ya san menene alumin. Alumin yana matse gaba sosai, sai dai likitoci na tsoratarwa a kan yin hakan saboda sinadarin chemical ne. Na huɗu, yin tiyatar likita domin rage buɗewar farji. Wannan ma hanya ce ta zamani, amma ana tsoratarwa a kan yin hakan saboda wasu dalilan na lafiya. Na biyar, yunƙurin tsuke gaba a lokacin saduwa, wato ki matse farjinki ta ciki lokacin da mijinki yake kai kawo. Za ki yawaita yunƙuri domin tsuke gabanki, domin mijinki ya ji alamun ana riƙe masa al'aura, tamkar zobe zagayen gabansa. Idan mace na yawaita yin haka, to zai zama ɗabi'arta, kuma nan gaba za ta san ma tana yin hakan ba saboda ta riga ta horar da jikinta, kuma hakan zai inganta jin daɗin mijinta sosai. Na shida kuma shi ne, za ku iya duba bidiyoyinmu na wannan tasha tamu mai albarka ta Ilmantarwa TV. A cikin bidiyoyin mun yi bayanai a kan hanyoyi da dama na gargajiya da za a yi amfani wajen tsuke farji. Allah ya sa mu dace, amin.